Masallaci. Illolin binne Sheikh Dahiru Bauchi, Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin masallaci. Illolin binne Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin masallaci. ‘Yan uwa musulmi, mutuwar Dahiru Bauchi ta bar baya da ƙura. Mafi munin ƙurar da ta bari shine binne shi a cikin masallaci. Ya tabbata annabi na neman tsari na fitintinu bayan mutuwar mutum. Cikin addu'o'in da annabi ke magawa lokacin da yake mata sallah, yana cewa a wata ruwaya, wala taftinna ba'dahu, ya Allah kada ka fitine mu bayan wannan mamacin. To babu shakka binne a Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin masallaci fitina ce babba, wanda Allah muke neman tsari daga wannan fitinar da abin za ta haifar. Domin ya zo a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar, hadisin Aisha da Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musu yadda, sun ce lokacin da manzo Allah zai rasu, yana dab da rasuwa, sai ya dinga ɗaukar mayafin da yake lulluɓa da shi, gwado wanda yake lulluɓa da shi, sai yana rufe fuskar shi da gwadon. In numfashin shi ya nemi ya ɗauke, sai ya jaye gwadon domin ya samu yin numfashi yadda yake buƙata. To yana cikin wannan hali na karɓar rayuwarsa, yana cewa la'anatullahi ala Yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Manzo Allah na cewa Allah ya tsinewa Yahudawa da Kiristoci domin sun mayar da kaburburan annabawansu masallatai. Yana nufin ma'abid na Yahudawa da kana'is na Kiristoci. Duk lokacin da wani annabi ya mutu ko wani salihi ya mutu, Yahudawa da Kiristoci sai su kai shi coci, sai masa kabari a wurin. Ko bayan an mashi kabari a wani wuri, sai su je su gina masallaci a wurin, ko Ma'bad ko coci. To wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa da Kiristoci. Amma kash, abun bakin ciki sai ga wanda ya cimma musulmi a yau. Don haka Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ba don gudun haka ba, ba don jin tsoron a mai da kabarin manzon Allah masallaci ba, da an kai shi makabarta an binne shi. Ibn Hajar ya ce da ma ba a wani gini ko sa mashi wani shamaki ba, da an bashi a fili a cikin makabarta inda kowa zai zo ya ga wannan kabarin manzon Allah ne. Ta ma jin tsoron abin da Yahudawa da Kiristoci suka yi wa annabawansu da salihansu, shi yasa aka binne annabi a cikin ɗakin Aisha radiyallahu anha. Lokacin da manzon Allah ya rasu, sahabbai sun tattunanan ya za a yi, ya za a yi, ina za a binne shi. Sai Abubakar Siddiqu ya ce ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah bai karɓar ran wani annabi sai inda yake so a binne shi. To sai kuma ɗakin Aisha annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Kuma kowa ya sani gidan manzon Allah daban, masallacin shi daban, ɗakunan matan manzon Allah daban, masallaci daban, katanga ce kawai ta raba su. Ka kosan da binne mutum a cikin masallaci daidai ne, da ba inda fi dacewa a binne manzon Allah sai cikin masallacinsa. Amma duk da kadarin masallacin manzon Allah, duk da falalar masallacin manzon Allah, duk da kimar masallacin manzon Allah, duk da rauda da ke cikin masallacin manzon Allah, Wanda rauda wani yanki ne na aljanna, Allah ya kawo shi a wurin. Da binne mutum ko a cikin masallaci daidai ne, da an binne manzala a cikin rauda, da an binne shi a cikin masallacinsa. Amma sai aka binne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗakin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Kuma haka abin ya kasance zamanin Abubakar, zamanin Umar, zamanin Uthman, zamanin Aliyu bin Abi Talib. Kuma an ta yin ƙare-ƙare, an ta faɗaɗa masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ɓangaren gabas ba a taɓa wannan ɓangare ba. Na ce gaba don ku gane, sharqul masjid a ɓangaren ɗakin Aisha yake, wato inda rana take bullowa, kaga mu a nan gabas kenan. To ɓangaren gabas ba a taɓa shi ba, don kabarin annabi na cikin ɗakin, don gudun kada a shiga da shi a cikin masallaci. Haka ko lamarin ya kasance. Masauran sahabbai duk wanda ya rasu, in banda Abubakar da Umar da aka haɗa su tare da Abubakar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sahabbai kaburburan su suna makabarta. Da shine tushe, shine asali a kai musulmi makabartar musulmi. Ko abin da muke yi na binne mutane a cikin gida ba daidai ba ne. Kisa nake bakin cikin abin da na ji na cewa an binne Malam Abubakar Gumi a cikin gidan shi, ba daidai ba ne. To balle a binne mutum a cikin masallaci, wanda ya fi muni, ya fi illa. Domin Allah ya yi umarni da a mutunta masallatai, a bayyana da tauhidi a cikin masallatai. Allah yana cewa wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Masallatai na Allah ne, ka a kira kowa, ka a bauta ma kowa a cikin su sai Allah. To binne ko mutum a cikin masallaci zai kai ga a koma ana bauta shi koma bayan Allah, ana neman biyan buƙata wurin shi koma bayan Allah, tun daga sunan ziyara, daga nan sai neman tabarruki, daga neman tabarruki sai kai bukatu, sai tawassuli, sai neman biyan bukatu, sai istighatha, sai isti'ana, sai roƙon shi koma bayan Allah. Wanda wannan ba daidai ba ne. To Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce wannan hadisi na Aisha abin da yake nufi ba don gudun kada a mai da kabarin manzon Allah masallaci ba, to da an binne shi a makabarta, da ba a sa wani abu aka killace shi ba, da an bashi kamar kowane kabari. Ka duba Fathul Bari juzu'in shi na 3 shafi na 200. Yan uwa musulmi, haka kuma lamarin ya kasance zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi ƙasashen duniya, ƙasashen musulmi na duniya a wannan lokaci, ba wani masallaci da yake da kabarin wani mutum da sunan wannan sahabi ne, ko wannan tabi'i ne, ko wannan dan ahlul baiti ne, ko wannan salihi ne, ko wannan waliyi ne. In ka dubi duniya kaf a lokacin, har karnuka da annabi ya yaba suka ƙare, ƙarnin farko, na biyu, na uku, ba wani masallaci a duniya da yake da kabarin wani mutum a cikin shi. Ka zagaya ka binciki tarihi, za ka tabbatar da haka. A cikin Hijaz haka, a Yaman haka, a Sham ƙasar Siriya haka, a Iraki haka, a Misira haka, a Khurasan ɓangaren Iran haka, a Maghrib ɓangaren Morocco haka. Ba ka taɓa ganin wani masallaci da ke ɗauke da kabarin annabi, wani annabi ko wani sahabi ko wani daga cikin alul baiti ko wani salihi ko wani waliyi, don waliyantakarsa ko salihantakarsa a ce ga kabarin shi a cikin masallaci. Wallahi babu. Ku duba tarihi, ba taɓa samun wannan ba sai lokacin da daular Abbasiya ta yi rauni, musulmi suka dare suka rarrabu. To lokacin maƙiyan addinin musulunci suka kunno kai cikin musulunci, su ne zanadika. Zanadika su ne suka bayyana a ƙarshen shekara ta 300 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ƙaramita Al'ubaidiyya, Alƙaddahiyya suka bayyana. Wasu Yahudawa ne suka zo suka ce wai su jikokin annabi ne. Sun bayyana da nufin jagula addinin musulunci da ɓata shi da shigar da bakin abubuwa a cikin shi. Sun bayyana a ƙasar Maghrib, ƙasar Morocco, mulkin su ya faɗaɗa har suka zo ƙasar Egypt. To waɗannan mutane su suka zo da bidiyoyi na shigar da kaburbura a cikin masallatai, suka farar da maulidi, suka tallata shirka da Allah, suka tallata ayyukan bid'a baki a cikin addinin Allah. Ka duba littafin Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, juz'insa na 27, shafi na 466. Haka Al-Maqrizi wanda ya rubuta tarihi ya yi bayanin wa'annan mutane. Ta maganar yin kabari a cikin masallaci ko gina masallaci inda kabari yake, Allah ya nuna ɗabi'ar kafirai ce. Ku je ku karanta Suratul Kahfi, surar nan da ake buƙata ko wani musulmi ya karanta ta safiyar Juma'a. A cikin surar zaka ji inda Allah ke cewa qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Kuna da labarin kissar Ashabul Kahfi, wasu yara ne matasa da suke kan tauhidi, mutanen garinsu suna kan shirka. Da suka ga cewa za a hana su bautawa Allah, sai suka gudu suka bar gari, suka je suka shiga cikin kogo. Allah ya sa suka yi bacci tsawon shekara 300 da shekara 9 a sama. Bayan shekara 300 Allah ya tada su, suka dawo gari, har al'amarinsu ya bayyana. Ƙarshe Allah ya karɓi rayukansu a nan cikin kogon. To mutanen gari suka zo, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi? Wasu suka ce a mai da kawai wurin makabarta. Wasu kuma suka ce a'a, ai wa'annan mutane ya kamata wurin da suka mutu a mai da shi masallaci. In ka dubi tafsiran Alkur'ani mai girma, za a ga malaman tafsiri sun yi magana biyu. Magana ta farko wajen fassara cewar Allah, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida, wanda suka yi rinjaye bayan an tattauna, an yi musu, an yi gaddama, ya za a yi, ya za a yi, to wanda suka yi rinjaye suka ce za mu yi masallaci. Sai aka ce musulmi ne, shi suka ce masallaci. Wasu kuma suka ce a'a, kafirai ne. Ai kalmar masallaci ana iya amfani da ita, ana amfani da ita ga Ma'bad, wurin bautar Yahudawa, ana kuma amfani da ita a wajen bautar Kiristoci, coci kenan. Masjid yana nufin wurin bauta, wurin sujada. To kafirai sai suka ce za mu riƙi wurin sujada, za mu mai da shi masallaci. Wanda malamai suka ce hakan ko ba daidai ba ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana riƙon masallatai su zama makabarta, ya hana shigar da gawa a binne ta a cikin masallaci. Annabi ya hana wannan. Da haka abin da suka yi na mai da kaburburan Ashabil Kahfi masallatai ba daidai ba ne, ya sa ma shari'a Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ka duba tarihi sai ga ɗabi'ar Yahudawa ce da Kiristoci, kamar da muka ji wancan hadisi na farko. Yahuda sun saba, sun al'adanci shigar da kaburbura a cikin masallaci, shigar da matattu a binne su a cikin masallaci. Sun saba in ba a binne mutum a masallaci ba, aka binne shi a wani wuri, su je su gina masallaci a wurin. Shi yasa Annabi ya la'ane su, ya tsine masu, don gudun kada mu al'umma tai mu yi irin ɗabi'ar su. To amma kash, saboda ci bayan wasu musulmi, saboda rashin yin karatu da rashin sanin tauhidi, sai aka koma ana kwaikwayon Yahudawa da Kiristoci. Sai gashi musulmi Su ma sun koma suna binne malamansu da shehunansu da managartansu a cikin masallatai. Duk wani mutum da ake ganin shehi ne ko waliyi ne ko gausi ne ko kaza ne ko kaza ne, yana da wani matsayi da aka laƙaba masa a cikin addini, to shikenan sai a riki kabarin shi wurin bautar Allah. Kuma daga nan, tun daga maganar ziyara sai maganar shafe-shafe, a zo ana shafa kabari ko ana shafa katangar masallaci da kabari yake ciki. Daga nan sai iba ƙasar kabarin ana jikawa ana sha. Daga nan sai roƙonsu kuma bayan Allah. Daga nan sai neman taimakonsu, neman agajinsu, kai masu kuka, neman ya'ya, neman jari, neman kaza, neman kaza a wajensu. Har a koma ma ana yanka, ana kai garawa a wa'annan wurare. In kana so ka tabbatar da hakikanin wannan magana, dubi inda kabarin Ibnu Arabi yake. Ibnu Arabi wani shugaban 'yan ɗariƙa ne na duniya. Ka je Dimashq, ƙasar Siriya, kabarin shi yana can, ka je ga me ake a wurin. Haka je ƙasar Indiya, kaga kabarin Bahauddin, wanda duniya ake ziyara kabarin. Yadda kaga ana zuwa aikin hajji, haka ake zuwa Indiya don ziyara wannan kabari na Bahauddin. Zo nan ƙasar Yaman, a garin Hadramaut, akwai wani kabari da ake cewa wai kabarin Annabi Hudu ne, wanda ƙarya ce. Babu wani annabi cikin annabawan Allah da aka san kabarin shi inda yake. Allah saboda baiwarsa, saboda hikimarsa, saboda son mutane su kasance akan tauhidi, ya ɓoye kaburburan annabawa gaba ɗaya. Duk wanda ya ce maka ga kabarin wane annabin Allah, in dai ba annabi Muhammadu ba ne, ƙarya yake yi. Babu wani annabi da aka san da kabarin shi yake sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma annabi Muhammadu saboda ya karanta da tauhidi fiye da kowa, ya ɗora mutane akan tauhidi fiye da sauran annabawa, shine annabin ƙarshe. Kuma al'umma tai Allah ya zaɓe ta, ya fifita ta akan sauran al'ummomi. Sannan ya ba da cewa a hir kada a yadda a mai da kabarin shi wurin bautar Allah, ko a mai da kabarin shi masallaci. Har addu'a manzo Allah yake yi, hadisi na cikin Muwatta Malik da sauran hadisai. Annabi na cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Annabi ke faɗar wannan, ya Allah kada ka mai da kabari na gunkin da ake bauta. Amma yanzu ka zo yadda ake bautar gumaka, yadda ake bautar kaburbura. Ka je kuma kaga kabarin Shehu Tijjani, ka je ka kabarin Shehu Tijjani, shugaban 'yan Tijjaniya. Wallahi yadda kuka san ginin Ka'aba, haka kabarin Shehu Tijjani yake. An gina shi kamar yadda ake yin Ka'aba. Shi yasa lokacin da Shehu Dan Fodiyo, lokacin da aka yi ma Shehu Dan Fodiyo kabari, an tambayi wani cikin jikokin Shehu Dan Fodiyo, me yasa kuka ma kabarin Shehu Dan Fodiyo gini irin na Ka'aba? Ka je Sokoto ka gani, an yi ma kabarin Dan Fodiyo ɗaki irin ginin Ka'aba, kuma aka sa zane ja aka rufe kamar yadda ake samu Ka'aba bakin zane ana rufe ta. Aka tambayi wani jikon Dan Fodiyo me yasa aka yi haka, ya ce muna koyi ne da kabarin Shehu Tijjani. To je ka ga abin da yake kuma Sokoton a wajen kabarin Dan Fodiyo, duk da ba cikin masallaci yake ba, amma je ka ga ya ake yi, ya ake bautar shi kuma bayan Allah. Ka je ka gani kabarin Dan Fodiyo. Sannan nan baya baya ku je ga kabarin Ibrahim Inyas. Daga nan Najeriya yadda ake tururuwa ana zuwa, an ɗauko bidiyo yana yawo a social media, yana yawo a internet. Ka je ga yadda aka bautar kabarin Ibrahim Inyas. To wannan shi muke gudu ya faru akan kabarin Shehu Ɗahiru Bauchi. Kuma ga ɗabi'a 'yan ɗariƙa, in ba Allah ya tsare ba sai hakan ta faru. Ai kuna ganin to yana da rai yadda suke tabarrukin shi, suke tabarrukin abubuwan da ya taɓa. Sannan yanzu kun ga an bine shi a masallaci. To wannan zai haifar da illoli masu yawan gaske. Don haka mataki na farko, ahlus sunna Ku ɗauki wa'annan matakai domin wayar da kan musulmi. Domin bayan mutuwar Ɗahiru Bauchi, kamar na faɗa, ƙura ta tashi ana ta magana. Shin yana halatta a yi ta'aziyar Ɗahiru Bauchi? Shin yana halatta a ce Allah ji ƙanshi? Shin yana halatta? Shin yana halatta? Shin yana halatta? Aka ta abubuwa da yawa, amma sai aka manta da wannan babbar illa wadda mutuwar shi ta haifar, binne shi a cikin masallaci. Wallahi musiba ce, bala'i ne ga jihar Bauchi, musiba ce, bala'i ne ga Najeriya, binne mutum a cikin masallaci. Ai kaga ɗiyan shi da aka riga binnewa a masallacin shi, da yake ba su shahara ba, ba wanda ya sani, amma shi da ya shahara ta abin da zai faru Allah kaɗai ya sani, Allah ya kiyaye ya tsare. Don haka binne Ɗahiru Bauchi a cikin masallaci barin bayani da kura fitina ce. Kuma annabi na cewa wala taftinna ba'da. In annabi ya magawa addu'a yana roƙon Allah kada ka fitine mu bayansa. To muna roƙon Allah da kyawawan sunayensa kada ya fitini mutanen Bauchi da kabarin Shehu Tijjani Ibrahim da kabarin Ɗahiru Bauchi. Allah ya tsire musu imaninsu, Allah ya tsire musu tauhidinsu, Allah ya sa shinge tsakaninsu da shirka da Allah, Allah ya kare su. Haka mutanen Najeriya gaba ɗai da maƙotan Najeriya gaba ɗai, Allah kaka fitine su da Ɗahiru Bauchi da kabarin Ɗahiru Bauchi, don fitina ce babba. Da haka ahli sunna ga abubuwan da za ku yi domin ku wayar da kan mutane su fahimta su gano ruhe mutum a cikin kabari ba daidai ba ne. Abu na farko, ruhe mutum a cikin masallaci ba daidai ba ne. Ruhe mutum a cikin masallaci kowane ne ba daidai ba ne. Na farko, ku ɗauki matakin karantarwa, wanda wannan aikin malamai ne da ɗaliban ilimi. Ku karantar da mutane abubuwan da suka sa 'yan ɗariƙa suke binne shehunansu a masallatai. Don abubuwan kamar haka suke. Abu na farko, mafalki. Kana ƙara ka rage, na farko kenan. A ce an yi mafalkin kaza kaza kaza, daga nan sai a ce mutum ya mutu, dama an yi mafalkin a masallaci za a binne shi. Da ga mutane mafalki ba addini ba ne, ba a gina addini ta hanyar mafalki. Abu na biyu a wannan ɓangare, hadisan ƙarya da ke nuna muhimmancin kabarin manya. Ba wani babba da kabarin zai zama wani muhimmi wanda har za a ziyarce shi a nemi biyan buƙata a wurin shi. Abu na uku, tatsuniya, hikayat, suna kawo labarai na ƙarya. An je kabarin wane an yi kaza an samu biyan buƙata, an roƙi wane, an roƙi shehi kaza, ko an roƙi wane ne kaza an samu biyan buƙata. To duk a waye da kan mutane cewa duk waɗannan abubuwa ƙarya ne. Sannan watakila za ka iya jin ɗan ɗariƙa ce maka, a to ba ga kabarin manzon Allah ba a cikin masallaci. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba cikin masallaci aka binne manzon Allah ba, ba cikin masallaci aka binne manzon Allah ba. Kamar yadda muka ji a baya, a ɗakin Aisha aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk waɗanda suka faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya taɓa ɓangaren ɗakin Aisha, don guje ma kada a sa ɗakin cikin masallacin Annabi, kabarin shi koma masallacin shi. Sai zamanin Alwalid ibn Abdul Malik. Alwalid ibn Abdul Malik sarki na cikin sarakuna, shine ya faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya taɓo har ɓangaren gabas da masallacin, wanda ɗakin Aisha yana gabas da masallacin, sai ya zama ɗakin ya shiga cikin masallaci. Wanda wannan ya faru ne ko lokacin da babu kowa cikin sabon annabi. Mafi yawan sabon annabi duk sun rasu, sun ƙare, in ma akwai sai jefi-jefi. Kuma mulki ya yi aikinsa. Kamar yanzu yadda ke faruwa, gwamnati ta yi wani abu, Ba tare da ta tuntuɓi malamai ba. Yanzu kuma yanzu masallacin nan na sahaba gashi ana gini, an hita da gidan liman. Inda ni zan gina shi, ban hita da gidan liman. Don yin mihrabi a masallaci bid'a ne, ta ma an zo an yi, ba da za ka yi. To haka in akwai sahabban annabi a irin wannan lokacin da aka yi aka shigar da masallaci, in ma akwai su ɗaiɗai ku ne, mulki ya fi ƙarfinsu, ba yadda suka iya, in ma akwai. Amma a lokacin mafi yawan sabon annabi sun rasu lokacin da Alwalid ibn Abdulmalik ya yi wannan aiki a shekara ta 88. Kuma amma tabi'ai ba su yi shiru ba. A wannan zamani akwai tabi'ai da yawa, har shugaban tabi'ai Sa'id ibn al-Musayyab sai da ya ce wannan abu da aka yi ba daidai ba ne, wannan ya saba ma addini, wannan ya saba ma sunna, wannan ya saba ma karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hanya ta biyu, masu da'awa sai ku zara dantse wajen karantar da mutane tauhidi, domin su san tauhidi shine haƙƙin Allah, su san haɗarin shirka. Don yanzu da yawa daga cikin 'yan uwa masu wa'azi sun yi sanyi game da maganar tauhidi. Yasa kaga ana ta maganganu a social media akan mutuwar Ɗahiru Bauchi. Waɗanda suka yi magana akan haɗarin binne shi a cikin masallaci 'yan kaɗan ne, 'yan uwanmu ne salafawa su suka yi. Amma wasu sun mata sun je gidan Ɗahiru Bauchi sun yi ta'aziyya, kamar Yusuf Sambo daga Ciko, kamar Malam Abdulhabu Kano, Malam Sani Jingir, na ji ta'aziyyarsa, shi ma ya yi ta'aziyya. Amma ba wanda ya ce abin da aka yi na binne Ɗahiru Bauchi a cikin masallaci ba daidai ba ne. Kaga wannan ya nuna maka har wasu ahlus sunna suna da sanyi-sanyi game da da'awar tauhidi. Wani tausayi kake da shi? Wani jinƙai kake da shi? Wace mu'amala, wani zumunci kake da shi har za ka yi tafiya, ka yi balaguro, ka yi tafiya, ka yi ta'aziyya, amma ga ƙofar shirka an buɗe, an binne gawa a cikin masallaci, ka dawo baka ce komai ba a kanta. Allah waddan wannan tafiya taka, Allah waddan wannan ta'aziyya taka. Ina kishin ka ga tauhidi? Ina sanin da kai na hadarin shirka da Allah? Masallacin Allah abin da gawa a ciki, wurin da ake ma Allah sujada, wurin da ake roƙon Allah, ka je ta'aziyya ko baka faɗi cewa abin da aka yi shirka ba ne ko buɗe ƙofar shirka bace. Ina amfanin mutumin da ya manyanta ya tsufa akan da'awar tauhidi, akan da'awar sunna, amma har yanzu yana jahiltar da'awar sunna, da'awar tauhidi? Wannan abin bakin ciki ne, yana nuna maka da yawa daga cikin mutane masu da'awa har yanzu da saura suna buƙatar su kansu a masu da'awa akan tauhidi, a masu da'awa akan sunna. Haka ga wannan na kumban baki, yana tada jijiyar wuya, yana zazzara ido, wai an yi rashin kunya, an yi ba daidai ba ga dattijo, ai yana da ɗiya, ai yana da jikoki, ai yana da kaza. Allahu akbar. Yanzu kai binne shi da aka yi a cikin masallaci bai sa kai kumfan baki ba, bai sa ka tada jijiyar waya ba, bai sa ka zazzara ido ba, an buɗe ƙofar shirka da Allah, duk wannan bai maka zafi ba. Sai tunanin dattijo ne mai iyali, mai zurriya, mai kaza, mai kaza. Jama'a, Allah wadan naka ya lalace. Amma abin da ya shafi hukumomi, tun daga gwamnatin jihar Bauchi da duk wanda ke da iko, ina tunatar da su cewar Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara masa yadda, Allah yana tsawatarwa da shugaba, tsawatarwa da bai irinta a cikin Alkur'ani.
Ku tsawata wannan munin aiki da aka yi na binne Ɗahiru Bauchi a cikin masallaci. Ku ɗauki mataki. Tuni malamai suka ba da hukuncin cewa idan aka binne gawa a cikin masallaci, to wajibi ne a tona wannan gawar, a kwashe ta, a ɗauke ta, a je a kai ta makabartar musulmi. Ko da ta zama ƙasa, ta rugurguje a cikin ƙasa, ta zama ƙasa, a kwakwashe ƙasusuwan, a tattara su, a je a kai su makabartar musulmi. In kuma kabarin masallaci ya samu, dama akwai kabarin amma sai aka zo aka yi masallaci, to wajibi ne a rosa wannan masallacin, wajibi ne a rosa shi. Yin sallah cikin shi baya halatta, domin duk masallacin da yake da kabari, sallah a cikin shi ba ta halatta. Don haka masu iko akan kauda wannan barna da aka yi, wajibi ne su yi wannan, don magabatanmu da dama sun yi wannan. Akwai wani sarki da aka ce ma Alharis Miski, sarki ne cikin sarakunan musulunci da aka taɓa yi. Ya taɓa kwashe wani kabari ya kai shi makabarta, ya taɓa rosa wani masallaci da aka gina akan kabari. Haka sarki Almutawakkil shi ma yayi haka, kamar yadda Qadi Iyad, Qadi Iyad, kowa ya san waye Qadi Iyad ƙasar nan, malamai da almajirai, shi haka ita wannan magana a cikin littafinsa Tartibul Madarik, juz'insa na 1, shafi na 333. Haka Ibn Farhun a cikin littafinsa Dibajul Zahab, juz'insa na 1, shafi na 339, shi ma hakaito irin wannan. Ibn Kathir ma ya hakaito irin wannan a cikin tarihinsa, juz'insa na 1, shafi na 315, a hadisar shekarar 235. Don haka jama'a, wa'inda Allah ya ba su iko, duk inda aka sa kabari a cikin masallaci, duk inda aka binne wani a cikin masallaci, to wajibi ne a tone shi, a tattara shi, a fitar da shi, a kwashe shi, a kai shi makabarta. In ko masallacin aka gina, kabarin na nan, shi masallacin bai halatta ya sallah a cikinsa, kuma wajibi ne a roshe shi. Da haka jama'a, musan muhimmancin tauhidi. Akan tauhidi Allah ya halitta, akan tauhidi Allah ya aiko manzanni da annabawa, akan tauhidi Allah ya saukar da littattafai, akan tauhidi Allah ya duniya da lahira, akan tauhidi Allah ya aljanna ya wuta. To binne gawa a cikin masallaci tana ruguza tauhidi. Allah kiyashe mu, Allah kare mu, Allah fahimtar da mu tauhidi, Allah ka rayar da mu akan tauhidi, Allah ka karɓi rayuwar mu akan tauhidi. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.